Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, wannan gonar dankali ce, kuma dankali ba na wanda aka shuka a ƙasa ba, dankali na buhu. Mai magana sunana ni Aminu Harbau. Wannan gona ta ce kamar yadda kuke gani, wannan kabewa ce aka shuka ko ina ga ta nan kabewa ce iya idanunka, iya idanunka kamar da za a iya gani. So a cikin wannan gona ta kabewa na haɗa da kuɓewa da barkono. Wannan kun ga kamar wannan kuɓewa ce, wannan barkono ne. Wannan kun gan shi, wannan barkono ne. Sauransu akwai kuɓewa, akwai barkono, akwai kabewa. To a ciki saboda wurin kaɗan ne kuma na yi shi ne a bayan gidana, wato ɗan wani fili da nake shi, wani kango ne haka. So na yi shi kamar da ku gani, wannan katanga ce ga ta nan. To a jiki sai na zo na yi tunanin yin buhu na yin dankali na Hausa amma a buhu. Saboda a wurin bani da wurin da zan shuka dankalin. Sai na je na samo buhuna, buhun abun nan ne kun gan shi nan. Buhu ne na Dangote, buhun siminti. To a ciki sai na zo na zuba, na cika shi da ƙasa, na je na samo irin dankali na. So a ciki kun ga gashi na dasa shi har ya tashi, gashi har ya yi ganye da yawa kamar yadda kuke ganin shi nan. Kun gan shi nan ko? Gashi nan ya yi. To a cikin buhun sai na sa guda biyu, ka ga tushe ɗaya nan, ga guda ɗaya nan. So daga bayan buhun kuma sai na zo sai na sa reza, sai na yanka, sai na sa shi. Kun ga shi gashi nan shi ma ya fito a bayan buhun ne. Ka gani? So ɗayan ɓarin shi ma sai na yanka, da na yanka gashi na juyo wajen. Nan ma ɗayan ɓarin shi ma sai na yanka. Kamar yadda kuke gani, kun ga gashi a nan shi ma sai na yanka, sai na tsira. Nan ma ka ga wannan buhun gashi na yanka na tsira. Nan ma ka ga wannan gashi nan shi ma ka kula ga gashi nan haka. So a taƙaice dai buhuna na sa gaskiya da yawa. Tunda ka gan su nan duk gasu nan kuma sun fito masha Allahu. Ko ina akwai ƙwaya huɗu a ciki, guda biyu a sama, guda biyu a ƙasa, a gefe gefe kenan. So duk ka gan su nan wannan masha Allahu kamar da kuke gani gasu nan sun yi girma. Wannan wani abu ma da na gani bayan dankalin, to sai tumatiri kuma sai na ɗauko wani tumatiri guda ɗaya sai na dasa. Shi ma gashi nan ya fito. Ga nan alayyahu a ciki duka. Duk abin da ya fito wanda kaga zai iya, kaga za ka iya yi a cikin buhun nan za ka iya saka shi. Wannan ma kaga gashi nan ga tumatiri ga kuma dankalin ya fito shi ma kuma gashi nan a gefe gefensa, gashi a nan shi ma ɗan gefen gashi a nan. So lokacin da na dasa su wasu sun mutu. So daga baya sai na je na ƙara ciro ɗan irin wani irin dankalin, sai na zo na sanya na mai da shi. Kaga wannan gashi nan sai yanzu shi yake girma. Ai kaga ba za ka haɗa su girma tare da wannan ba. Shi yanzu wannan yake girma. Kaga wani nan shi ma ba za ka haɗa shi girmansa ba. Shi ma gashi da tumatiri a ciki. So kaga wannan su ne waɗanda suka mutu na je na ciro daga baya na zo na sassanya su. So abin da ne nake ƙoƙarin faɗa, noman nan Alhaji ba sai kana da ƙatuwar gona ba. Ko ya kake da shi a ɗan bayan gidanka za ka iya yi ka kuma sa buhu kuma ka yi shi ya yi. Hajiya, Alhaji, malama, da wannan abin da ake yi zai taimaka. Gashi nan, kaga gashi nan iya idanunka. Buhunan gaskiya suna da yawa. Ga su nan na sanya su masha Allahu. Muna fata Allah ka taimake mu ya bamu damuna mai albarka. In Allah da bidiyo na gaba za mu yi, sai lokacin da ya yi zan zo in zazzage shi na nuna wa 'yan uwa cewa za ka iya yin dankali na Hausa a kuma buhu kuma ya yi. Domin shi dankali abin da yake buƙata kawai ya ji shi cikin ƙasa. Da ya ji cikin ƙasa zai saɗa. Allah ka taimake mu. Mai magana Aminu Idris Harbau. Na gode, a huta lafiya.